Kuma yana ganin cewa ko da mutum yana shan man habba, babu laifi, zai iya samun zait jauzul hindi. Menene zait jauzul hindi? Shine aka ce shine man kwakwa. Man kwakwa, daga cikin binciken da aka yi na kusa-kusa a kai, tana da tasirai manya-manya guda huɗu a jikin ɗan adam. Daga cikin tasiri na farko shine mutumin da yake shanta tana taimaka masa wajen boosting na brain. Wasu suka ce tana sa sur'atul hibs, tana sa kwakwalwan ya zama saurin gane karatu. Suka ce kuma tana taimakawa ware jijiyoyi na ido. Shi sa duk mace wanda take kitso da man kwakwa, take jika kanta da man kwakwa, masana ilimi ta harkar jinya wadda ya shafi man kwakwa, amfaninta a kan ɗan adam, suka ce zai wuya ta tsufa bata da ido. Haka duk namijin da yake ɗiban man kwakwa yake sanya shi har ya shiga cikin gashinsa, suka ce yana samun fa'ida biyu: amosani ba zai taɓa kan ba, kuma rikici na jijiyar ido ba zai same shi ba, kuma ƙaiƙayin kai da kunne ba zai same shi ba da izinin Allah. To amma man kwakwan wace iri ya kamata? Shin wanda mata suke matsewa shine zama man kwakwa? Aka ce ko a sami virgin coconut oil ko organic coconut oil, wannan aka cire shi da ABCD, ba aka cire shi da ka ba. Shine wanda ya kasance ya fito daga kamfani, kana sa shi a baki zaka ji bai da nauyi, khafif ne. To suka ce shi ma mai glaucoma zai iya shan cokali ɗaya a wuni. In ya sha cokali ɗaya, yana shan habba da safe, habba da yamma, shi ma ana fata insha Allah ta'ala zai samu sauƙi. To akan ita habban, wasu kuma bincike aka yi, man habban tana da tasiri akan magani. Duk mutumin da yake samun man habbatus sauda cokali ɗaya, ya zuba a cikin ruwan zafi, ya kawo madara ya sa ya sha, yana masa maganin ciwon zuciya, yana masa maganin hawan jini, yana masa maganin ciwon mara, yana masa maganin ɗaukewar sha'awa, sannan kuma yana ƙara masa lafiya a jiki. In kuma mutum ya ɗauki man habba shi kaɗai ya sha sau uku a wuni, suka ce ko da lafiyanka kalau, duk cutar da take damunka a jiki, Allah yana ba ta nasara, tana baka magani da kariya, saboda faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa waraka ce ga kowace cuta banda mutuwa da tsufa. Shi yasa ma aka ce mutum zai iya shanta a matsayin rigakafi. Aka ce sosai ma, da safe ka sha cokali ɗaya, ka ɗauki zuma cokali ɗaya ka sha, da yamma ka sha cokali ɗaya, ka ɗauki zuma cokali ɗaya ka sha. To aka ce mai diabetes ya zai yi? Aka ce shi ma in yana shan cokali ɗaya, da diabetes ɗin da hawan jinin, a tsakanin wata zuwa sati 3 da ikon Allah yake samun sauƙi in zai bi ƙa'ida.